Akwai wani ɗa ne da uba. To shi uban sai ɗan shi yake ce masa shi ƙudurin ɗan ya zama kaman baban shi. To da ɗan ya ce shi ƙudurinsa, baba ni guri na in zama kaman ka. Sai mahaifin nan sai ya ɗauki hannun shi mai albarka sai ya mari ɗan shi. Bayan ya mare sa sai ya ce kenan ba za ka zama ni ba kenan. Ai ni ɗin da ka gani na zo ga wannan matsaya. Da ƙudiri na ba mahaifin babban malami ne, ana ji da shi. Ya ce shi ƙudurinsa ya kai matsayin irin su, irin a ce irin su Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi'i da sauransu, irin wayannan manyan tabi'ai, ƙudurinsa ya kai wannan level ɗin. Shi ne ya tsaya a nan. Sai ya ce to kai idan ƙudurinka ka zama kamar ni, wannan ya nuna ba za ka zama ni ba kenan. Ma'ana abin da yake so ɗan shi ya ƙudurta a ransa shine ɗansa ya ƙudurta cewa yana so sai ya fi mahaifin shi. Da ɗan ya ce wa mahaifinsa ni fa baba ka san manufata a rayuwata, baba ya ce a'a ban sani ba ɗanawa ne, ƙudiri na ina so sai na fi ka. To a nan ne mahaifin zai fahimci cewar zai yi ƙoƙarin gaske domin kawowa inda mahaifin shi yake shi kaɗai wannan ba ƙaramin jidali ba ne. Na tabbatar shi kansa ɗan ɗana da yake kallo na a nan zai ce ban taɓa gaya mai wannan magana ba, yau gashi ya ji ta a idon duniya. Idan yana so ya zama kamata, wala sai ka ƙudurta cewar son kake ka fi ni. In ka ce kana so ka fi ni shine za ka yi sa'a ƙilan ka zo inda nake. Yana muku fata Allah Ubangiji ya sa mu dace.